بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan kyawawan ibadunmu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala inda muka kuskure ya yafe mana. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da roƙonsa da mafi girman sunaye gare shi na alhayyu alqayyum, Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu gaba ɗaya da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da wanda suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 14 kenan ko? 14 ko? Darasi na 14 a wannan wata na Ramadana, shekara ta 1444. Kuma yau da ikon Allah muna 14 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1444. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Jiya mun tsaya tafsirin Ƙur'ani a cikin Suratu Ali Imrana, sura ta 3 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani in an fara ƙirga su daga sama, daidai kan aya ta 98 in zan tuna. Yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 99, haka ne ko? Jazakumullahu khaira. In akwai tambayoyi masu ma'ana sai a fara da su. Bismillah, a kawo ko? Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan magabatanmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya na ita ce, wanda ya samu raka'a guda ga sallar juma'a, idan zai ciko guda nawa zai cika ta? Sannan karatun sirri ne zai yi ko kuma jaharan? Ina bara addu'a ta yin aure. Allah ya ba mu kuɗin yinsa. Daga Abubakar Ahmad daga Nijar. Fadilatu Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'un Fatawa nasa, mujalladi na 12, shafi na 329, ya amsa wannan tambaya na cewa ga duk mutumin da Ya samu kansa a halin masallacin Juma'a, idan ya samu raka'a ɗaya to zai ƙara ɗaya ne. Wannan hadisi ne riwaya na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai da ke cewa man adraka raka'a min salatil jumu'a falyudhif ilaiha ukhra, wa fi riwayatin faqad tammat salatuhu. Wanda ya samu raka'a ɗaya a Juma'a ya cika da sallansa, a wata riwaya kuma sallarsa ta cika. Ma'anan ta cika, ya samu Juma'a, saboda ana riskan cikakkiyar sallah ne da riskan raka'a ɗaya a kowace sallah. To shine an samu cikakkiyar sallah. Wannan hadithi Imamun Nasa'i rahmatullahi alai ya kawo shi a hadithi na 757. So kula ga wannan, idan ka samu raka'a ɗaya za ka cika ta ɗaya ne. Sannan in ka zo yin karatu kuma, magana mafi inganci, ana ɓoye karatu ne ba bayyanawa ba. Idan kana bin liman a sallan Juma'a, raka'o'i duka biyu yana bayyana karatu, ya yi Fatiha a raka'ar farko, son samu ya ƙara da Suratul Juma'a, ya yi raka'a ta biyu, son samu ya ƙara da Suratul Munafiqun, ko kuma raka'ar farko ya Fatiha da Suratul A'ala, raka'a ta biyu Fatiha da Suratul Ghashiya. Waɗannan su suka tabbata fiyayyen halitta yake karantawa a sallah ta Juma'a. So da dama limamai sukan yi sake da riko da sunnonin da ake karantawa a sallar Juma'a. Wani zai shiga Bakara, wani zai shiga Ali Imran, wani zai ɗauki wata sura, amma abin da ya tabbata yake yi, mu yi ƙoƙarin riko da wannan. Kuma ƙarin bayani akan matsalar sallar Juma'a, mu duba littafin Al-Ajwiba An-Nafi'a an As'ilati Lajnatil Jami'a na babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama ya gafarta masa. Littafi ne mai muhimmanci, Al-Ajwiba An-Nafi'a, iya da matuƙar muhimmanci. Kamar tambayoyi ya amsa, amma suna da fa'ida matuka da gaske akan matsaloli da ke da alaka da sallar Juma'a. Idan ko mutum ya zo bai samu raka'a ɗaya ba, kawai sai ya samu liman a cikin sujada ta sallar Juma'a, raka'a nawa zai yi? Na'am, a magana mafi inganci raka'a huɗu ne. Matsala ce khilafiya da malamai suka kara wa juna ilimi, amma cewa zai raka'a huɗu shine abin da ya fi tabbata. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifanmu da malamanmu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, na ji labari mai razanarwa akan zuwan Dujal. Menene a Musulunci ya dace mutum ya yi domin kuɓuta daga gare shi? Matsala ta Dujal matsala ce mai girma, kuma na fahimci dalilin da yasa kace ka tsorata a kai. Kamar shekara 21 da biyu da suka wuce, na yi ta muhadarat akan zuwan Dajjal, wasu a garin Gombe, wasu a Bauchi, wasu a sauran wurare. Na yi ta muhadarat akan zuwan Dujal. Babban darasi da na koya lokacin, na taɓa yin muhadara mai tsawo ta shiga jikin wani mutumin ƙauye. Bayan an kammala sai ya tare ni, sai ya ce mun, malam, na ji wa'azin da ya shiga sosai, amma don Allah menene Dajjal da kake ta faɗa? Sai na gane dukkan muhadaran ban kira Dajjal da Hausa ba. Da Hausa shine Dujal. A hadisai da ta zo Dajjal, sai na ta cewa Dajjal, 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 ban ce Dujal ba. Na ce masa Dajjal, ce sai in ce Dujal, sai ce Dujal da ake faɗa. Na ce shi. To shi yasa akwai hikima wani lokacin ana wa'azi a riƙa aiki da kalma ɗaya biyu waɗanda mutane za su fahimta ko a fassara. In ba haka ba, sai ka gama bayanin ya ratsa mutane ba su gane akan me ake magana ba. So a riƙa aiki da kalma, musamman kalmar da shari'a ta yadda da ita. In na ce wadda shari'a ta yadda da ita, ba kuma ka'ida ba ne idan mai wa'azi zai iya nuna bayi da kunya a wa'azi. Yana cikin matsalar da muke samu, wasu kalmomin da ke fita a bakin yan uwa almajirai bai dace da mai wa'azi ba. Ya dace ya zama addininmu akwai kunya. Ba za ka zo kana magana kamar na batsa a wurin wa'azi ba, wannan ba daidai ba ne. A dukkan usulubin Ƙur'ani babu inda aka nuna haka. Za ka ga akwai kunya a cikin usulubin Ƙur'ani, hatta mu'amalantan aure akwai kunya, a cikin hadisai akwai tsananin kunya. So kula ga wannan, bil hakika ba wayewa ba ne masu wa'azi su zama 'yan duniya. Mu yi haƙuri wajen karantar da mutane, mutum ya zama iya zaɓen kalmomi na mutunci. A lokacin da kake wa'azi, ka riƙa tuna fa cewa wannan magana da kake mai yiwa aje ta shekara 50, mai yiwa 60 ko 70. In a yanzu kana matashi ne, nan gaba kaɗan a shekara 50, 60, Masu sauraron wa'azin nan akwai 'ya'yanka, akwai jikokinka. Idan kuma kana karantarwa, in kana magana, kar ka riƙa tuba na gaba da kai. Mai yiwa mai jinka a talabijin ko a kafofin sadarwa ko wanda zai samu CD ya saurara, mai iya yiwa babanka ya ji, mai iya yiwa mahaifiyarka ta ji, mai iya yiwa sirkarka ta ji, mai iya yiwa sirkinka ya ji, mai iya yiwa 'ya'yanka 'yan ƙanana su girma, mata su yi aure, wataran su kunna wannan wa'azin bayan shekara 40 da mazajensu. Ya dace a ce babansu ke faɗan wannan? Don an ce Allah baya kunyan gaskiya, ba kuma cewa ake a wa'azi a zama 'yan batsa ba, ba daidai ba ne. Addininmu addinin kunya ne. Duk inda aka cire kunya, babu imani a cikin zuciya. So duk inda hadisi ne ingantacce, duk inda mai wa'azi yana bayi da kunya, to iya nuna cewa kenan babu imani a zuciyar. Sai mu yi haƙuri, mu zaɓi kalmomi da suka dace, saboda aiki da batsa yayi yawa a wa'azi yana taɓa mutuncin wa'azin, yana taɓa mutuncin saƙon da ake faɗa. So dole mai wa'azi ya zama mai kunyan mutane, mai zaɓen kalmomi na girmamawa da mutuntawa, kalmomi da zai zama duk mai hankali in ya ji ya san lalle wane ya san me yake yi. Ba kawai mutum ya buɗe tasha ya yi ta ba da labarin wane ya yi kaza da wancan an yi kaza da kai. Subhanallah, wani magana da na ji bai wuce wata ɗaya ba an tura wani clip, na yi da na sanin shi ma jinsa, kuma mai wa'azi yake faɗa, ba daidai ba ne. Dole mu sani cewa addininmu akwai kunya. Kar mutum a yana wa'azi a yi kabbara ya wuce gona da iri, ya mai da kansa ɗan duniya. In yau ba ka da ya, za ka yi aure, za ka iya haihuwa, ‘yarka ta tashi ta ji wannan wa'azin tare da mijinta. So wannan ba daidai ba ne. Mu faɗi gaskiya a ko'ina, amma mu zaɓi kalmomi na mutunci da kamala a lokacin faɗan gaskiya ɗin. Magana akan matsala ta Dajjal, ko in ce Dujal. Na farko, hadisi ya yi bayani a fili akan irin matakan da ya dace a nemi kariya daga Dajjal, ko in ce Dujal. Ga hadisin Muslim, riwaya na Nawas bunu Sam'an, hadisi da yake mai tsawo, ko a cikin Riyadus Salihin hadisin ya zo iya da tsawo, hadisi na 5228. Wannan hadisi in ka ɗauka ya mana bayani akan zuwan Dajjal da wasu daga cikin matakan da za a ɗauka don a kare kai daga gare shi. Kuma cewa da ka ji wa'azin ya tada hankalinka, eh, haka ne. Duk wanda ya ji wa'azi akan Dujal bai tada hankalinsa ba, to ya tambayi alaka tsakaninsa da Allah. In ba haka ba, ai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yi ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'a amrun akbaru min ad-dajjal. Wato wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi na 5329. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce tun daga halittan Annabi Adam har zuwa tashin kiyama babu wata fitina mai girma da ta kai zuwan Masihin Dajjal. Hadisi na 5239, 5239 ce babu wata fitina da ta kai zuwan Masihin Dajjal tun daga halittan Annabi Adam. Duk wata fitina da aka yi a duniya, da duk wani rikici da aka yi a duniya, da duk wani bala'i da aka yi a duniya, manzon Allah ya ce babu abin da ya kai zuwan Dajjal. Ba fa a zamanin Annabi Musa ko Isa ba, tun daga halittan babanmu Adam har zuwa tashin kiyama ba a yi jarrabawan da ya kai fitinar Dajjal ba. Babu ita a duniya, ko me ka sani bai kai wannan ba. So da haka ashe kenan bala'in zuwan Dajjal babban bala'i ne. Kuma fiyayyen halitta ya bayyana siffan da Dujal cewa shi ma banu Adam ne. Na biyu, matashi ne, idan ya zo za a ga siffarsa. Na uku, idonsa ɗaya ya shanye. Na huɗu, idon hagun ne baya gani. A wata riwaya ta ce ma akwai ɗan wani abu da ya sauka akan fatan idon ya rufe. Na biyar, zai yi kaman ɗai kwanaki ɗai ɗai kaman guda 40. Kwanansa na farko kaman shekara, kwanansa biyu kaman na wata, kwanansa na uku kaman sati, sauran kwanakinsa 37 kaman kwanakinmu da suke na duniya, babu bambanci. Baya ga haka, zai shiga kowane gari, Makka da Madina ne kaɗai ba zai iya shiga ba. Na bakwai daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu da zuwansa shine zai kai matakin da zai zo da wani abu mai kama da aljanna da wani abu mai kama da wuta. Waɗanda suka bi shi ya ba su abin da ke kama da aljanna su shiga su ji ni'ima a duniya. Wanda suka juya masa ba, suka kafurce masa, Allah ya samu a cikin masu kafurcewa Dujal, zai azabtar da su da wannan abin da ke kama da wuta ɗin. Sannan na takwas, zai iya zuwa, Allah ya bashi dama don a jarrabi imaninmu, zai iya ga mutum matacce ya tashe shi daga cikin kabarinsa, ya ce wane tashi, ya tashi. Waɗanda suka bi shi, na tara, manzo Allah ce za su zo masu tsananin dukiya a duniya, za su yi kuɗi iyaka, masu imani kuma za su ga cikin halin talauci da jarrabawa. Haka Allah ta'ala zai ta jarraba mutane da zuwa Masihin Dajjal.
Duka waɗannan fitintunu ne. Manzo Allah yana wa sahabbai wa'azi, suka ce suna jin tsoro kamar suna fita a masallaci za su gan shi a bayan masallacin ya zo shi, saboda yadda yake bayani a kai. Kuma fitinar Dajjal, wanda fa ya rasu a kabari bai kuɓuta daga fitinar ba. Shi wanda ke makabarta a yanzu, ba wai an rasu an huta ba, a'a, wanda ke kwance a kabari in Dajjal ya zo bai kuɓuta ba. Daga cikin matakai da ka tambaya na neman kariya daga Dujal, akwai na farko da zan baka shawari shine, malamai suka ce ba abun da ya kai imani da Allah. Imani da Allah, musulunci shiga gaba ɗaya. In kai imani da Allah, to za ka kuɓuta, saboda mai babu wani abun da ke taimakawa mutum ya kuɓuta daga fitintinu irin tabbataccen imani, musamman imani mai istiqama. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan zai zama cikin Suratul Fussilat ko? Suratul Fussilat, aya ta 30 da 31, 32. Imani da Allah shine babban abu, kuma imani mai istiqama. Na biyu daga cikin abun da ke da muhimmanci a ciki shine ƙoƙarin riko da isti'aza min arba'in, neman tsarin Allah daga fitintunu guda huɗu, a musamman a tahiyar ƙarshen sallah. Wannan hadisi da ke ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahaya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Wannan addu'a muhimmiya ne. Hadisin na na Aisha ne radiyallahu anha, riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 789. To riko da wannan addu'a muhimmi ne. Shi yasa wasu daga cikin malaman sunna suna da fahimtar cewa in ma kai sallah ba ka yi addu'ar ba a farilla, sallan ba ta yi ba. Daga ciki Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alai, daga cikin manya-manyan tabi'a, yana da fahimtar wannan. Don ɗalibinsa ya yi sallah, ya fito a masallaci, ce ka nemi tsarin Allah daga abu guda hudun nan? Ya ce a. Ya ce je ka sake sallarka. Ala ayi halin, ko dai sallarka tana nan, to ka yi riko da wannan don ka kuɓuta daga waɗannan fitintunu guda huɗu. Daga ciki akwai fitinan Dajjal. Sai na uku daga ciki shine haddacewa da karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Wannan ma ya tabbata a sunna, ka haddace ayoyi 10 na Suratul Kahfi. Musamman ma sunna ta karantar da mu karanta Suratul Kahfi dukkan ranar Juma'a ko kuma daren Juma'a, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. So kaga kula ga wannan ayoyi 10 nan, karanta su yana baka kariya da ikon Allah daga me? Daga Dujjal. To sai ka yi riko da su. Wata riwaya ta kawo da ayoyi 10 na ƙarshe. To a nan malamai sun ƙara wa juna ilimi akan ingancin riwayar da ta ce ayoyi 10 na ƙarshe, tare da cewa akwai manya-manyan malaman hadisi da sun ruwaito wannan. Ala ayyi halin, abin da fi tabbata shine ayoyi 10 na farko. In ya zama dole a haɗa 10n farko da 10n ƙarshe, amma dai 10n farko wannan abu ne da yake tabbatacce. Mun ba da nawa mafita kenan? Uku ko? Na huɗu shine in ka ji ya fito ta yamma, to kai ka yi gabar. In ka ji ya fito ta kudu, ka yi arewa. A ka'ida shine kar ka je kallo. Fiyayyen halitta ba da hanyar tsira shine duk inda ka ji ya zo, ka nisanci wurin. Ga hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na 19,118, hadisi ne ingantacce cewa duk inda ka ji ya yi ta wurin, to kar ka je. Shi yasa mutane masu sha'awan kallo an fi jarraba su, ko me ya gani sai ya tsaya kallo, sai ya zama kamar yaro ƙarami. Ya dace zama abin da za mu kalla mu riƙa tantancewa. Duk wani abin da yake sharholiya ne, in ma ka zo wajen ka kawar da kanka, ko da mutane suna kallo. Kar mu zama ɗabi'ar komai sai mun gani. Yanzu wani ya hau social media, komai a social media sai ya gani, baya ƙetare, musamman in ya samu intanet na kyauta, to an shiga uku. Kar ka zama haka, ka riƙa tantance mai amfani da mara amfani. Lokacin ka iya da tsada, ya fi komai tsada, a riƙa tantancewa. Allah ta'ala ya kare mu daga fitinar Masihud Dajjal. Allah ya kare mu daga Dujal. Allah ya kare mu daga Dujal. Allah ya kare mu daga Dujal, ya kare zuriyarmu, ya kare iyayenmu, ya kare malamanmu, ya kare 'yan uwanmu. Na ƙarshe kuma, wani zai ce wataƙila shiga Makka da Madina. Fiyayyen halitta ya ce ba zai shiga Makka da Madina ba, amma in munafuki ya shiga Makka da Madina ya ɓuya, in Dajjal ya zo zai tsaya bayan gari, sai Makka da Madina su girgiza, girgizan da yake ba na cutarwa ba, sai su jefa masa munafukan, sai ya ɗiba ya tafi da su. Allah ta'ala ya kare mu daga munafurci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Ina ga ya kare ba ko akwai wani abu? Ok, ga akwai wani malam, ina baran addu'a daga wajen bayan Allah, Allah ya ba mu haihuwa mai albarka. To Allah ta'ala ya baka haihuwa mai albarka daga wani bawan Allah masoyin malam. Allah da kake so don shi, ina roƙon ya soka. Allah ya baka haihuwa mai albarka insha Allah. Again kuma mallam, za ku cinye lokacin karatun nan. An samu ƙari na kafofin sadarwa da za su isar da wannan tafsiri. Akwai wakafi ga mahaifinsa wanda Alhaji Bashir Sanda Gusau ya ɗauki nauyi a cikin Al'umma TV Zamfara State daga 6 zuwa 7 na dare. Sai kuma Honorable, ok, Minister of Police Affairs ya ɗauki Alu TV Station daga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare, sannan kuma maimaici 9 zuwa 10 na safe. Duka Allah ya biya su da gidan aljanna insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya aya ta 98. Arama, bismillah ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Jazakumullahu khaira. Qul ya ahlal kitabi, ya koma abota littafi, lima tasudduna an sabilillah, menene yasa kuke kange mutane daga addinin Allah? Wa tabghunaha iwaja, kuma kuke neman su don ku karkatar da su daga fahimtar gaskiya. Wa antum shuhada, alhali ku shaidu ne cewa Ƙur'ani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaskiya ne. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah bai kasance mai gafala ba daga abubuwa da kuke aikatawa. Kul, ka ce, wannan khitabun ne asalan linnabi, amma kuma ya zama khitabun likulli da'iya, ga duk mai da'awa wannan ayat ta shafe shi a wajen da'awa, ya gayyaci waɗanda suke ahalul kitabi da irin wannan usulubi din. Allah ta'ala ya ce kul, ka ce, ya ahalal kitab, ya kuma abota littafi. Kalmar kiransu da ya ɗin nan iya daga cikin usulubin da'awa da Ƙur'ani ke karantar da mu. A wani wuri za ga Allah ta'ala ya kira kalmar kafirci kai tsaye ya ɗora musu, amma lokacin da yake engaging ɗinsu don su fahimci gaskiya, za ga Ƙur'ani yakan zo da usulubi na tausasawa. Me dalili? Saboda hikimar da'awar Ƙur'ani da wa'azin Ƙur'ani da sunna da kuma wa'azin mai wa'azi Shine zama in yana magana, manufarsa don a fahimce shi ne, ya yi usulubin da za a gane a karɓi gaskiya a bakinsa, ba usulubin da zai ci mutuncin wani ba. Mu gane cewa aiki na mai wa'azi shine rarrashin mutane da yin lafazi na kyautatawa don a fahimci gaskiya a bakinsa. Ba aiki ne kamar na ɗan jarida a fasa kowa ya rasa ba. A'a, aikinsa rarrashi ne. Idan akwai kalmar da bata saba wa shari'a ba da mutum kake ga zai fi fahimtanka na gaskiya in ka gaya masa, to ana so ka yi aiki da wannan kalma din. Inda Allah ta'ala ga zai ce musu ya ayyuhal kafiruna a wannan wurin, ko ya ce ya ayyuhal mushrikuna, ko ya ce ya ubba da Isa alaihi salam, ko abin da ya kama da haka. Amma sai Allah ta'ala ya ce ya ahalal kitab. Kuma duk inda kaga an kira ya harfin nida, to akwai nau'i na mutuntawa a mafiya yawan lokaci. Akwai nau'i na mutuntawa a me? A mafiya yawan lokaci, ba a duka ba, amma a mafiya yawan uslubin Qur'ani, tunda hatta annaba ana kiransu ya Isa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Kaga kenan lafazi ne na me? Na mutuntawa. Hatta annaba ana addressing ɗinsu da wannan. Hikimar wannan, idan wani ya zama musulmi ne amma jahilci ya sa bai fahimci addini ba, in ka zo da ba ka ce masa ya kai jahili ba, a'a, sai ka karrama shi: ya Malam Ibrahim, da Allah wannan abin da aka yi bisa ga fahimta na addini, ban san dai dalilin ka ba, ko akwai wani dalili? A gaskiya ba da dalili. To alhamdulillah, ni dai bisa ga abin da na ji malamai sun ce, a matsayinka na dan uwa kuma ɗaya daga cikin mutanen da muke ganin girman su, Malam Ibrahim, an ce wannan abin bai dace ba, ba halal ba ne. Ko haka ne ko eh, me dalili? Ga dalili, sai ya fahimce ka. Amma ba zai ka samu mutum baka ciyar da shi, baka tufatar da shi, baka biyan sa kuɗin haya, haka kawai ka tare shi ka ce ya kai jahili, kuma ya san addinin ba na gidanku ba ne, addinin na Allah ne, kuma addinin nan ba a wurinka ake rijista a shiga ba, kuma ka zo ka ce jahili ya fahimce ka, ba a fahimta. So a lokacin da muke da'awa, mai jahilci zai jahilce ka ya cutar da kai, mai hassada zai jahilce ka ya maka kazafi da batanci. Kada wannan ya sa kai ka kaurara magana gare shi. Me dalili? Two wrongs can never make right. Shine la yu'alajul khata bil khata. Ba a taba magance kuskure da kuskure ba. Dan wani yayi kuskure gare ka, ba justification ne na kai kai kuskure gare shi dan ka magance wannan kuskuren ba. Kai sai kai daidai din. Daidai din yana da wahala. Zuciya kowa iya da ita, tana huruwa, tana dafuwa, amma sai a yi haƙuri, a yi haƙurin. Aka yi haƙuri, za a ga nasarar abu. Shi yasa ƙa'ida in muna da'awa mu riƙa zaɓen kalmomi da wanda yake mushriki zai fahimce mu, an Yahudu zai fahimta, an Nasara zai iya fahimta, wanda yake musulmi da bai fahimci sunna ba yake bid'a zai fahimta, musulmi da yake bai yi karatu ba zai fahimta. Ya zama a usulubin ka usulubi ne na kiran mutane su faɗi fahimci gaskiya, ba usulubi ne na mu tozarta su duniya ta san su kaza ba ne. Aikin mai da'awa ba haka ba ne. Akwai kuskuren da za ka ga wani yayi, ka gyara masa ma baka bukatan kowa ya ji. Saboda me? Saboda shi mumini madubin mumini ne. In ka riƙe madubi sai nuna maka matsala a fiskanka, amma baya magana, babu wanda ke ji. Wannan fa shine tashbihin mumini da mumini. Dan uwanka yayi kuskure, sai ka je kunnensa, akar makalla ayi kaza, sai ka ga mar babu wanda ya ji, to ka zama madubinsa. Me dalili? Saboda madubi baya gaya maka matsala a fiskanka ya kuma faɗa, shiru yake, sai ya nuna maka, in ka sauke shi kenan sai ka gyara. Yin hakan iya da wahala, amma idan muka yi haka, haka Allah da manzansa suke so, kuma haka addini ya karantar, kuma hakan ya fi ba da result, natija a cikin da'awa fiye da a fasa kowa ya yi mai ya rasa. Don haka kul ya ahalal kitabi, ya koma abota littafi. A wannan wurin ana addressing al-yahudu wan nasara, da su ake magana. Ka ce Yahudu, Nasara, ko ka ce mutanen da aka turo Annabi Musa ko Annabi Isa gare su, ko kuma ka ce wanda aka ba su Attaura da Injila, duk wanda ka kira shiga cikin ya ahalal kitabi. Mafhum? Tayyib. Lima, me yasa? Wannan lima din taubih ne, istifhamiyya ne. Jiya na yi magana a kai ƙarƙashin qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatin lahi wallahu shahidun ala ma ta'maluna. To ba sai na maimaita magana akan lima din ba. Harafin jarri ne da kuma ma istifhamiyya ya shiga ciki, sai aka goge alifun dalilin jarri. Amma an yi tambaya, sai dai tambaya ne ta inkari da kuma taubih, wato muzantawa. A hakan an muzanta qul ya kitabi lima, me yasa kuke kaza, me yasa?
Kaga Allah ya san dalili. Wannan kuma shine abin da ke ƙara karantar da mu adalcin Musulunci, shine fair hearing. Duk da Allah ya san ba su da uzuri, amma sai ba su fair hearing. Fair hearing shine ba ka yi wa mutum hukunci sai ka ba su hanzari. An ce ka yi laifin kaza, to me za ka ce ka kare kanka? Shine fair hearing. In an kawo labari baka hukunci, dole wanda aka kawo labarin a kansa sai ka ba shi hanzari, shi ya zo ya kare kansa. To lokacin kare kansa shine ka masa me? Fair hearing. Shi wani ɓangare ne na me? Na retributive justice, na distributive justice. Wani ɓangare ne nasa shine dole ka ba mutum. Ba zai yi kawai abu a ce ai aran ma ce kaza, ya ce kaza, kuma mara suka yanzu haka ya fara, to ai bai adalci ba. To in kai wannan za ka yi da na sani. Haka ya fada, eh, to bari mu ji araman ta bakinsa. Kai arama, daga sai ka fada ko baka fada ba? Shine ka'ida, sai an ba mutum dama ya kare kansa. Allah ta'ala ya san ba su da me? Ba su da uzuri na hana mutane shiga addini, amma duk da haka sanda ya ba su dama su kare kansu. Lima tasudduna an sabilillah. In ka kula da ayar da ta riga ta 98 da wannan, duka tambaya ake musu na inkari da kalubalanta. 98 ta je ce ya ahalal kitabi lima takfuruna bi ayatin lahi. Kaga a nan su suke kafurcewa ayoyin Allah. A ta 99 kuma ya ahalal kitabi lima tasudduna. Ashe a nan ba akan su ba ne, suna hana wani shiga addinin ne. Su sun kafurce a aya ta baya, a nan kuma suna hanawa. Su sun yi kuma suna so kowa ya bi su. Kafurcewa ayoyin Allah in ka hada da wannan, malamai suka ce abubuwa uku suke na kafurcewa, kuma duk wanda ya a yanzu yana iya kai shi zuwa ga bata musuluncinsa. Na farko, ayyi ataqida, ya riya cewa ba Allah ne mahalicci ba, ko kuma ya kaddara cewa wannan shine ƙaryata kafircewa ayoyin Allah kauniya, shine ya riya cewa ba Allah ne mahalicci ba, ayyi ataqida anna Allah laysa bi khaliqin, ko kuma ayyi ataqida anna Allah ta'ala lahu sharik fi khalqihi, ko ka kaddara Allah iya da abokin tarayya a halitta, wani ya zo sun yi tarayya, ko kuma mutum ya riya cewa Allah ya nemi taimakon wani gabanin ya yi halitta, ko ya halicci sammai ko kasai ko mutum. Duk wanda ya wannan ya zama ya kafircewa ayoyin Allah kauniya na halitta. Akwai kafircewa ayoyi shar'iyya, su kuma shine mutum na farko ko ya yi juhudin abin da Allah ya faɗa, ya ce bai yadda ba, ya karyata ƙur'ani, ko kuma na biyu bai yi juhudin ba amma kuma ya ƙi aikatawa, ya ce shi ba zai yi ba. To a nan shi ma kafircewa ayoyin Allah ne. Na farko kai tsaye malamai suka ce yana iya bata imani. Na biyu sukan sa shi a rashin aiki da aya ya shiga ko cikin kufurul asgar, wasu kuma su tura shi zuwa ga akbar. Ala ayi halin, duka suna shiga cikin anwa'ul kufur ne, babu kokonto. Don haka a aya ta 98 sun kafircewa ayoyin Allah da kansu. A aya ta 99 kuma tasudduna an sabilillah, suna hana mutane shiga cikin addini din. Dare da rana aikin su ne kar a bar wani ya musulunta. Shi yasa yanzu duk duniya babu addinin da ake yaƙa irin addinin Musulunci. Mun kai zamanin da alqabid ala dinihi kalqabid ala jamr, wanda ya riko da addini kamar ya yi riko da garwashin wuta ne. Kuma a rayuwa kana ƙara haurawa sama, riko da addinin yana ƙara wahala. In kana ƙasa ya fi sauƙi, amma kana hawa sama ya fi tsananin wahala. Saboda me? Saboda a lokacin an fi faɗa da addinin. Makiya addini haka suke sha'awa, ba su da aiki a duniya da ya wuce yaƙar addini. Duk wani abu na addini, har ana sa wasu musulman yanzu kyama, musamman iyaye mata da damansu a yanzu akwai wanda suke da kunyar siffatuwa ga addini ko a wajen sanya kaya ko a mu'amala, don kada a ce me? Don kada a ce su masu tsaurin ra'ayin addini ne. Saboda wannan suna shayi. Yanzu ya zama an kai matakin da waɗanda suke yakan addinin a mata, har a cikin musulmai akwai waɗanda sun fi masu kare addinin bakin magana. Har wata idan ta yi magana sai ka ce yanzu wannan daga sai musulma ce kuwa? Kai, yanzu haka ya tabbata kuwa? Kuma sai a ce maka ai iyayenta ma wallahi kakanta ma limamin juma'a ne a da. Amma ba ta da shayi, ba ta da shayi. Kuma sai a riƙa challenging hukunci na addini. Waye ya ce miji ya fi mace fawa? Waye ce kaza da kaza? Sai a riƙa challenging ayoyin Allah, kuma ba a san implication din abin da ake faɗa ba. Wannan fa ya kawo irin what a man can do a woman can do. Sai a zo wajen romo a yi ta musu da shan zuma.
Amma ba haka ba, to ga wajen Tudun Hatsi, a ji a yi dakon buhu mana. Ki je ki ɗauki buhu kwano 100 a gadon bayan ki mana. Nan ma akwai musu ne? Ana fasa dutse a ƙauye, ki je mana. Ba a fasa dutse? Ana ɗaukan buhun siminti a ka, ku zo ku riƙa yi da jan tireloli, sama da tirela 1000 a Najeriya duk maza ke ja. An samu ƙwaya ɗaya wai ta gwada ja, aka yi ta yawo da abun. To ai kaga kenan ba sabon ba ne. Inda sabon ne, wa zai magana? Dan kaga aran ma iya jan tirela ko wani abu ne, ko kakkarfa irin sa kaza ko wani abu ne? Sai a zo dan wani wuri na sai a ce wai what a man can do, a woman can do. Allah ta'ala ya shirye mu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya kare mana imaninmu. Allah ta'ala ya halicci namiji daban, ya halicci mace daban. Wallaili idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, wa ma khalaqa dhakara wal untha, inna sa'ayakum. Ka duba Suratul Layl, ayoyi huɗu na sun sheka sanda Allah ya kira mafi bambancin abubuwa a duk duniya. Ya ce na rantse da dare a lokacin da yake yayewa, a lokacin da yake rufewa, da rana lokacin da take yayewa. Ai babu bambanci a yanayi da ya kai dare da rana. Sai ya ce wa ma khalaqa dhakara wal untha, da ai wa man khalaqa dhakara wal untha. Sai rantsuwa da kansa da ya halicci namiji da mace. Sai ce inna, lalle, sa'ayakum, ayyukanku, la shatta, wallahi daban-daban ne, wallahi daban-daban ne. Haka Allah ya faɗa. Mu mun amince da haka. Akwai aikin mace da Allah ya bata, in ka ce na yi, ka haɗin da matsala. Yanzu ka ajiye ni a gida, ka ce na yi sati in riƙa kula da kicin, ina girki, ina renon yara, ina canja musu pampers, ina musu wanka, ina shirya su su tafi makaranta su dawo, mai shan abu abun nan in haɗa masa, in sun yi farka bacci na tashi kenan. Gaskiya ba zan iya ba. Ai ba ɓoye ɓoye ko? In kika ce a nan kin fi ni, sun ce wallahi sami'na wa ata'ana, na yi biyayya, ni ma I am loyal here, ba musu. Amma kuma akwai abin da za mu fita a waje mu yi, in kika ce zaki, ke kin san ba daidai ba ne, ke kin san ba daidai ba ne. Allah ya raba ayyukanmu daban-daban. A cikin halitta akwai bambancin aiki. In ka kalli halittar mace, ai halittar ta ya dace da ɗaukan ciki da haifan ciki da shayar da shi. Suna da haƙuri. Shi yasa ko a makaranta, karantar da nursery, primary da makamantansu, mata sun fi mu iyawa. Dan ba nata ba ne, yana fitsari sai ta wanke. Amma ka ɗauko gardi ka ce karanta, na fitsari sai ce to ina baban, ku kira su a waya, iyayen su zo su. Ina za ka shiga ka riga wanke ba ɗaki? Ne ka sa akwai matsala a ciki. Sannan mu a halittar mu daban ne. Shi yanzu namiji ya yi haka da hannunsa, ka ga ƙarfi, ka ga muscles, irin yadda arama yake ƙarfa ya murɗa haka, wallahi ado ne. Yanzu arama ya riƙe ka, ka motsa, ka motsa, ka gagara, ya kalle ka haka, ado ne. Amma mace ta yi ƙarfi, ta yi haka, aka ga muscles, ta riƙe namiji ya yi haka ya gagara motsa, to wallahi muni ne. Ita halittanta ba wannan ba ne. Kai a jika kaman katako, ƙarfi ne. Ita ta zama kaman katako, to ai abu ya lalace. Ita adonta shine ana kama sai ta langwabe haka, shi kenan. To shine adon, shine adon. Amma kana riƙe namiji sai zama kaman hawainiya, sai kwanta, to al'amari ya lalace. Amma in ka taba shi kadda ka kaji kai kadda ka kafa da zaka ce wannan namiji ne, kai ka gani. Amma ka tsaya ka hankaɗi mace, ka koma bayan ka faɗi, kaga wannan ko ka ba da sadaki zaka yafe, ka ji wannan mun yafe, a riƙe ba buƙata. To Allah ta'ala ya bambance mu ko? Don haka sai Allah a nan ya ce qul ya ahlal kitabi, ya koma abota littafi, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke yi wa mutane saddu, kuke hana su shiga addinin Allah? Yanzu mu ba mu damu da addinin kowa ba, sai mu zo mu zauna a nan mu karanta. Amma in ka samu mai wani addini, shi kuma mu musulmai mu muka tsole masa ido. Kai mu namu muke bazawa saboda me? Suna muna da abun sayarwa. To shi kuma mu muka dame shi. Amma mu kuma Allah ya sani wallahi bai dame mu ba, saboda mu a Qur'ani ba abun boyewa. In dai za a kasa hujja ne, ba mai kai musulmi bango a hujja duk duniya, babu shi. In dai ƙarfin hujja ne, ba a kada musulmi a addini, ba a kada shi. Kuma mu littafin babu soki burutsu, ba inda za ka zo ka ga wani abu mai kama da tatsuniya. Daga kai ji ka san gaskiya ne. Za ka gama karanta bayan da aka ce mu a littafin mu cewa wai ɗa ya girmi ubansa a shekare. Ga ɗaya abu bai yi ba a ce ɗa ya girmi uba. Ai ka ga mathematically akwai matsala a laramma, a ce shekarun ɗan suna raye da babansa amma ya girmi baban.
Ko kuma a ce maka wai Annabi Musa, lokacin Annabi Adam da ya ci itaciya ya ɓuya da ya ji Allah na zuwa. In Allah ya tafi sai ya huto, in ya dawo sai ya ɓuya. Wai addi'in sai Allah masa dabara sai ya ɓuya tukuna, daga baya da ya zai ce, "To ai na kama ka." To kaga mu a wurin ba za a ɓuye wa Allah ba. Ina za ka shiga ka ɓuya? Shi yasa in dai ƙarfin hujja ne ba ka iya kada musulmi, ba zai yi ba. To shi yasa sai zama waɗanda ba su son addinin ya ci gaba, kamar yadda Allah ya kira su alkitabi, suna hana mutane shiga ne da propaganda wo da yi wa addinin ƙarya, da duk wani abun da addini ya ce halal ne sai ya ƙoƙarin mai da shi haramun don a nuna addinin ba daidai ya yi ba. In ba haka ban da suke cewa wai musulunci ya hana mata 'yanci. A yanzu fa da muke magana akwai ƙasashen Turai a duniya da idan kuna level ɗaya na aikin gwamnati, albashin namiji ya fi mace. Ba daidai ba ne, ba a bata kuɗi kaman ka. Shekara 100 da ya wuce a ƙasashen Turai akwai ƙasashen da in mutum ya mutu ma masa ma gado ake rabawa da ita, ana raba mata a cikin gado. Amma mai wannan shi zai magana akan addini? So da sai suke saddu, suke hana mutane shiga addini. Arama, za ka yi ba mu koda misali na aya da za ka kara fassara wannan akan saddu?
ود كثير من أهل
Ina ga ka riƙe wannan tukunna ka nemi tasaddu.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Zai zama Suratul Anfal aya ta 36. Allah ta'ala ke cewa lalle ne wanda suka kafurta yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillah, dan su yi saddu su hana mutane shiga addinin Allah. Kaga ya shi ma qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah din kenan. Allah ta'ala ce suna ciyar da dukiya, fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan, za su ciyar sai ya zama asara a kansu, sannan daga ƙarshe kuma za a rinjaye su, za a yi nasara a kansu. So kaga daga cikin hanyar da suke kangewa akwai kashe kuɗi. Yanzu za ka ga ana buɗe tashoshi na talabijin, na rediyo don a hana mutane shiga addini. Ana buɗe su musamman ko don a ɓata tarbiyyar musulmai. Da gangan za a buɗe a yi ta gurɓata tarbiyyar ku, ya zama addinin a baki aka bar muku shi. In kana shiga ƙauyuka za ka ga ana yawan kai kayan abubuwa na duniya don a yi mai, don a sa musulmai su yi ridda. Akwai irin wannan. Na san ƙauyen da arewacin Najeriya an je musu a 1965 suka yi ridda, a tarihi aka bamu. Dalilin an kai musu shuga kaɗai aka raba musu suna sa a kunu, akan wannan aka raba su da addini. Kuma sunna ce ta makiya musulunci, kullum suna aiki da resources wajen raba musulmai da musulunci. Za su buɗe gidajen rediyon da ya fi ƙarfin naku don su yaƙi addinin. Gidajen rediyo da ya fi ƙarfin naku sun fi ku kuɗi su yaƙi addinin. Za su yi komai da komai don su yaƙi addini. Amma in kuka riƙe addinin gwargwadon abin da Allah ya ba ku kai tsayuwar daka, to lalle mai tallan zuma, wai mai tallan maɗaci shi ke kaiwa kasuwa ko mai tallan zuma ko gida ana zuwa a same shi, sai ka ga hujjar ku tafi ƙarfi tasu. Allah ta'ala ya taimaki addinin musulunci. Don haka man amana, ga wanda ya imani, man amana nan shine maf'ulun bihi. Lima tasudduna an sabilillah, ay man amana, wannan man amana shine maf'ul din. Sannan tabghuna ha iwaja, kuna neman karkatar da su. Iwajan shine kaucewa hanya. Burinku ko ku raba musulmai da musulunci ko kuma ku jirkita addinin su, waye gari addinin a baki ne. Allah ta'ala yake cewa wa antum shuhada, alhali ku ɗin nan shaidu ne. Alhali ku ɗin nan menene? Shaidu ne. Kuna shaida abin da kuke aikatawa. Wannan aya a rama jiya ka mana aya ko ta 70 a cikin Ali Imrana da ke tabbatar da su shaidu ne.
Wama Allahu bi ghafilin amma ta'maluna. Amma dai a musu kashedi, Allah baya gafala daga abin da suke aikatawa. Duk abin da ake, Allah baya gafala. Mu dan adam muna iya gafala. Zaka iya zuwa, malam zai maka punishment, sai ka dan koma gefe ta wasu harkoki, iya gana da mutane. Gabanin ankara sai ka sulale ka gudu, sai ka ina wane ne? Ai malam, to ai ya tafi, to ai ban sallame shi ba, ya gudu. Shi Allah baya gafala. Ba yadda za a yi wai kai laifi, wai ka je ka dan buya, ba a daina jin labarin ka, wai ka je lahira kuma ka dan fake, wai Allah kuma ya gafala. Wallahi babu gafala. Can karta san kar ne. Duk abin da ka yi daga farko har ƙarshe za a yi. Allah ta'ala baya gafala daga ayyukan wanda suka saba masa. Za ka ba da misali ne?
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Jazakumullahu khaira. La tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Zai zama cikin Suratu Ibrahim kenan ko aya ta 42. Na'am. Kada ku yi zaton Allah ta'ala ghafilan, mai gafala ne, amma ya'malu adh-dhalimun, daga abin da azzalumai ke aikata. Allah ya ce kar ku yi zaton wannan. Muna musu jinkiri ne zuwa ranar da ido zai raina fata. Amma Allah baya gafala. Babu yadda za a yi wai a duniya a yi wani laifi, wai a koma a yi shiru, bayan shekara miliyan ko nawa ne a yi tashin kiyama, kuma wai ka je gaba ga Allah wai a ce an manta, wai ka dan yi shiru, ka yi likimo, abin ya wuce a haka. Wallahi ba zai wuce ba. Duk likimon da kai sai an buɗe komai daki bayan daki an yi bayani. Kuma sunna ce ta Allah fa, in ka yi abin a duniya kai zaluncin, ko ba daɗe a wani gaban Allah ta'ala ya ga dama kuma sai ya sa an rama a kanka. Wata kisa da Sheikh Ali bin Abdul Khaliq Al-Karni ya kawo cikin Allamadil Haya tana taɓa zuciyar mai imani, cewa wani mutum ne ya haifi ɗa. Da ya haifi ɗan nasa, gabanin ya haifi ɗan, ashe ya je da kansa ya halakar da babansa, amma duk duniya bai gaya wa kowa ba. Don me? Don ya ci dukiyar baban. Shi da ya gaji dukiyar bai gaya wa kowa a duniya ya babansa ya bata ba, shi kaɗai ne kuma sai cinye gadonsa. Me ke faruwa? Sai haifi ɗa, ya nuna waɗannan dukkan gatan duniya. Ɗan ya yi wayo kawai ran nan sai ya uban ado, sai ya ɗora shi akan doki, sai ya tafi da shi jeji. Suna ta tafiya da uban suna tade. Uba ya ga tafiya ta yi tsawo, sai ya juya ya ce wa ɗan nasa, "Ina za ka je da ni? Aina ta zahabi, ina za ka je da ni?" Ya ce, "Sa'azbahuk, zan yanka ka." Ya ce, "Za ka yanka ni?" Ya ce, "Eh." Uban sai ya shiru, sai ya ce, "Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun." Sai ya ce, "Fal jaza'u min jinsil amal. In yanka na zaka yi." Ya ce, "Je ka can gindin sahara, can wurin, matsa gaba kaɗan, a daidai can na yanka babana, duk duniya babu wanda ya sani." Ɗan kuma ai ɗauko shekara shi the same jeji, ya ce zai yanka shi. Ya ce duk duniya ba wanda ya san na yanka babana. Sai ga ɗan bayan shekara 20 da yan kai ya ɗauko shi ya zo zai yanka shi. Waye nusar da ɗan akan haka? Allah ta'ala. Shi ne ya ce aljaza'u min jinsil amal. Ya ce kar ka yanka daidai nan, matsa can gaba ɗan kaɗan jikin sahara, a can na yanka babana, in ji shi. In ba Allah ba, zai wannan? Sai Allah. Shi ne fa Allah baya gafala. Duk abin da aka yi, ko shekara biliyan nawa ne, Allah zai rubuta, ko a duniya a saka, ko a lahira a yi sakamako. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u, in kun yi biyayya zuwa gawa, fariqan, wani ɓangare, minal ladina, ga waɗanda, utul kitaba, aka ba su littafi, yaruddukum, za su mai da ku, ba da imanikum, bayan imanin ku, kafirina, ku zama kafirai. Ya ayyuhal ladina amanu. Ibnu Mas'ud radiyallahu an ya ce Allah ta'ala bai kiran muminai da wannan title, da wannan suna mai daraja, sai dan ɗayan biyu: imma khairin tu'mar bihi wa imma sharrun tunha anhu. Ko ya zama alkhairi ne za a ce kayi kayi, ko a ce sharri ne ka ce ka bari. Ya ce don haka duk inda mai imani ya ji ya ayyuhal ladina amanu, me zai yi?
Sai miƙa kunnensa wurin, ya ce miƙa jinka wurin. Ko alheri za a baka ka riƙe, ko hani za a hana ka. Duk Ƙur'ani babu ya ayyuhal ladina amanu face bayanta akwai umarni da alkhairi kai tsaye, ko kwadaitarwa a kai, ko kuma sharri da aka hane ko tsoratarwa a kai. Shi yasa duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu, malaman tafsiri suka ce me yasa Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu? Abinda ake nufi shine ya ayyuhal mu'min, bi muqtadal iman alladhi indak if'al kaza. Ya kai mumini, dalilin imanin kan nan da kace kana da shi, to aikata kaza. Shine magana. An maka confirming cewa kai ka ce mai imani ne, eh, to yi kaza. Wato in ka ce kai din kai ne, sai a ce in kai din kai ne, kai din kai wane ne? In kai mumini ne, to tunda kai mumini ne, eh, to yi kaza. Mumini baya musu akai, zai aikata, sai ka aikata. Ko kuma ka ce kai mumini ne, eh, to dalilin imanin nan bar kaza. Shi yasa dukkan ya ayyuhal ladina amanu a Qur'ani wajibi ne ga duk mai imani ya ba su special attention, ya kula da su, saboda wani suna ne mai daraja Allah ya kira don ya tabbatar da cewa inda gaske muna da imanin to mu yi, in bari ne mu bari. To a nan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u, in kun yi biyayya, in kun amince da su 100%, suwa? Fariqan min alladhina utul kitaba, wani ɓangare daga cikin waɗanda aka yi mai aka ba su littafi. Kaga a nan sai ya ce wani ɓangare, ashe kenan ba duka ba. Wannan kuma shine adalcin addinin Musulunci. A cikin ahalul kitabi akwai waɗanda wani ɓangare daga cikinsu da suke haka, akwai wanda ba haka ba. Shi yasa ya ce fariqan min alladhina utul kitaba, me suke yi? Yaruddukum, za su sa ku yi ridda, ku bar musulunci. Sai ya ce fariqan, ashe ba dukkan su ba ne. Wannan shine adalcin Qur'ani, ai jama'atun minhum. Amma bisa ga ayoyin Qur'ani an nuna fariq din su suka fi yawa, waɗanda suke hakan su suka fi yawa, wanda suke ƙoƙarin yaruddukum ba'da imanikum kafirin sun fi yawa akan wanda ba sa aikatawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan muka duba, ok, aran ma za ka yi ɗauko ayar ka ɗazu ta ɗazu don ce riƙe tan ko ka yi yunƙurin kawo aya, za ka iya ɗauko tan, akwai ƙari ka ƙara duka.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير.
Haka ne.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. ود كثير
Waddu law takfuruna.
ودوا لو
Wadda to arama ai ya isa haka, bar wannan koko.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردون لو يضلونكم بعد
Ok, ina ga kana so ka koma wadda ta'ifatun, ina ji kake so. Na'am, ina ji ta kake nema, bismillah.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya saka da alkhairi. Misalai guda uku dukkaninsu yana bayyana siffar ahlul kitabi ne akan ƙoƙarin sai mun yi ridda. Na farko, Allah ta'ala ya ce wadda kathirun min ahlul kitabi, suna bege da yawa. Kaga sai ya ce kathirun. Kaga a nan ya bayyana cewa fariqan min alladhina utul kitaba su ne akthar. Law yudillukum ba'da imanikum kufaran, kuma sai ce hasadan min indi anfusihim. Ashe suna son mu yi ridda saboda hasada ne daga gare su. Wannan zai zama Bakara aya ta 109. Muhallu shahid, kaga wadda kathirun min ahlil kitabi, so kathir ɗin nan iya fassara fariqan. Ashe kenan majoritin haka suke, minority ne ba sa ƙoƙarin sai sun sa mun yi ridda. Sai aya ta biyu wace aran ma ya kawo? Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Wannan zai zama cikin Suratun Nisa aya ta 89.
Waddu, suna begen, law takfuruna, da kun kafurta, kama kafaru, kamar yadda suka kafurta, ku da su sai ku zama ɗaya, ku je lahira ku shiga wuta. Sai na uku, wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, suna bege suwa kenan? To wannan cikin Ali Imrana ne ma kenan ko? Aya ta 69. Kaga wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, me suke yi? Law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum. Suna begen ina ma za su batar da ku. Allah ya ce in kun riƙe addini, ba su da ikon batar da ku, sai dai su batar da kawunansu. So ala ayi halin, majority nasu haka suke, amma saboda adalcin Qur'ani wa lokaci yakan toge wasu ya nuna cewa ba haka suke ba. Za ka yi ba da ko da misali ƙwaya ɗaya?
ليسوا سواء. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه
Ula'ika, ɗauko ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
إذا
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Waye daga cikin ahalul kitabi ya karanta masa wannan ayan ya zubar da hawaye? A cikin maganganun malaman tafsiri, Najashi. Ka ga Najashi ai ba musulmi ba ne, mai addininsa? Kirista ne. Amma shi ya ba wa sahabbai mafaka da suka bar Makka suka dawo Habasha, Ethiopia a yanzu. Ko manzon Allah ya ce fa inna fiha malikun adil, a cikin Habashan akwai wani sarki wanda yake adali. Wannan zai zama wani sura ne? Suratu Maryam, aya ta nawa? Na 56. Ka yi ƙoƙari dai ka kai ustaz, ka yi shiru yanzu kan ko ustaz kai fa? 58. Allah ya saka da alkhairi. 58 ne, shi zani ce ka yi ƙoƙari. Jazakumullahu khairan. So muhallu shahid, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kun musu biyayya, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Za su kashe dukiya, za su yi propaganda. Yanzu jarraba da muke ciki shine kiyayya na musulunci ya kai matakin da duk yadda ake kin mu, United Nations sanda ta amince da cewa Islamophobia ya yi yawa a duniya, aka ware 15 ga watan March na kowane shekara rana ce ta yaƙi da ƙin addinin musulunci. Wani wanda ke zaune a Abuja ba zai gane ba, amma kana yawo a duniya za ka san muna cikin wani halin kaka na kaye. Don Allah duba abin da ke faruwa ga musulmi a Indiya a yanzu. Ka duba abin da ke faruwa a ƙasar Indiya a yanzu. Yanzu a gaba ɗaya global ranking na Islamophobia online, India ne number one a duk duniya, Amurka na biyu, Ingila na uku, Canada na huɗu, Najeriya ta biyar a duk duniya. In dai wai online ne tsabar kiyayya ga musulunci, to Najeriya ta farko a Afirka, kuma ta biyar a duk duniya. Duk duniya mu aka ce mu ne na biyar a yanzu. Yanzu United Nations ta ware 15 of March akan ranar yaƙi da mai Islamophobia, a yaƙi wannan saboda ƙin da ake wa musulunci ya yawa. Wani zai ƙi ka babu dalili, kai musulmi ne, e ko me kai a wurinsa sharri ne, kuma har abada ba zai da abin da kake yi ba. Kwata-kwata adalci babu. Mu da muke aiki, mu muka san me muke shiga ciki, mun bashi tsakaninmu da Allah. Amma ƙiyayya ta musuluncin ta wuce iyakan tunanin ɗan adam. In kana so a yadda da kai, dole ka zama musulmi baina baina, babu ruwanka da addini. Ana azumin nan, ka je ka zauna ka ce, "No, ni ba na yi yau, ai weekend ne, ran weekend ba ma azumi." Sai a ce to wannan an yadda da shi. Amma inda za ka ce wai a Allah ya ce, to ba za a yadda da kai ba. Yanzu kusan mu ne na biyar. Yanzu United Nations ta ware, OIC suka yi meeting, abubuwan yayi yawa a duniya, batancin yayi yawa, yaƙin yayi yawa, suka kai zuwa ga United Nations General Assembly. Dole aka yi approving cewa haka ne.
Kiyayyan ta yawa, dole a fito a yaƙi da Islamophobia. To kaga ai wal haqqu ma shahida bihil adu. Su da kansu waɗanda suke ba sun amince abin da ake mana yayi yawa a duniya. Amma two wrongs can never make right. Mu yi ta haƙuri, mu yi riko da addini. In sun yi sharri, mu yi alheri, kar mu saka da sharri. Mu ba mu da sharri a store ɗinmu da kuma rumbunmu, su suke da shi, amma mu ba mu da shi. Sai mu saka musu da me? Da alkhairi. So da haka za su mai da ku kafirai bayan imaninku. Na'am.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Zan ba aran ma haƙuri, wannan ayar ka riƙe ta, gobe sai ka da mana da ita, sai mu tashi a kanta. An ce mun awa ɗaya yayi cif cif, so aran ma ya riƙe, gobe sai tashi a kanta ya maimaita idan mai duka ya kai kwanan mu. In Allah ta'ala sa muna cikin rayayyu, to gobe sai a tashi. Ka san abin na Allah ne, ba namu ba ne. Mun ga shekaran jiya, mun ga jiya, mun dai ga yau, gobe kuma Allah shi ya sani. Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala.